To abin da yasa su suke ganin ba a iya a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba dan komai bane, su gani suke ma'aiki mutum ne kamar kowa. Ya kamata haɗarin nan, ya kamata wannan aƙida ta haɗari ya kamata a kula da shi sosai. Sabida me? Sabida shi ganin ma'aiki, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so kasan shi yasa wayansu wani lokaci sai a ce wai me yasa ne sai yan ɗariƙa su suke ganin ma'aiki, yan izala ba su ganin ma'aiki? A to ta ina suka bi hanyar gani? Bari in gaya muku sharɗin da malamin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ajiye na ganin ma'aiki. Ka shigo cikin Madarijus Salikin, ta ya za a ga ma'aiki? Ka je ka karanta, kai ko ɗaya daga cikin wayannan sharɗukan ka bi? Eh, maƙaryaci irin ka zai ga ma'aiki? Maƙaryaci zai ga ma'aiki? Eh? Daga cikin babban dalilai da zai hana maka ganin ma'aiki shine fa ƙarya. Kuma 'yan izala an san su da dama ƙarya, addinin ma ya ginu akan ƙarya. Wayannan za su ga ma'aiki? Yaushe za ku gani? Ba su yadda da akwai sharifai ba, wai kuma suna kukan wai ba a samun sharifai a cikinsu. To akwai su ne a gurin kuɗin? Ba su yadda za a ga ma'aikin ba. To kun bi hanyar ganin ne? Ba ku bi hanyar ganin ba. To muna gaya muku, in za ku yi magana ta ilimi, a yi magana ta ilimi. Mu ba za mu sassauta muku ba, sabida kun taba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daban yake da halittu gaba ɗaya, daban yake da kowa, daban yake da ubanka, daban yake da kakanka, daban yake da kakanninka, daban yake da Ibnu Taymiyya, daban yake da Ibnu al-Qayyim. In baka yadda cewa daban yake da su ba, kai kafiri ne. In baka yadda daban yake da su ba, kai kafiri ne. Ka yadda ko baka yadda ba? In kuma kai musulmi ne, ka tabbatar mu cewa kai musulmi din. Sabida me? Sabida hakan mala'ika Jibril shi ya faɗa a cikin Sahih Bukhari, kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna, babul iktida'i bi sunanihi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mana Muhammadu farqun bainan nas. Ma'aiki daban yake cikin halittu, cikin mutane daban yake. Kai kace shi da duk mutane ɗaya suke. To dawa za mu yi, da kai ko da mala'ika Jibril? To kai da ka fara ƙarya akan ma'aiki, ka fara ƙarya ta mala'ika Jibril, yaushe za ka ga ma'aiki? Wallahi ba za ka ga ma'aiki ba. Sai dai ka koma kan gaskiya, ka yadda da addinin gaskiya. Al-Imam Ad-Darimi a cikin sunan ɗinsa yake gaya mana mala'ika Jibril a hadisi ingantacce yake ce mana mala'ika Jibril shi da mala'ika Israfil suka zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana bacci suka same shi. Sai mala'ika Jibril yake cewa mala'ika Mika'il, zinhu bi rajul, wannan bawan Allah ka ajiye shi a mizani shi da mutum ɗaya mu ga girmansa. Aka ajiye shi, sai ya da aka ajiye shi, shi ya rinjaye shi wannan bawan Allah. Sai aka ce to a ƙara tara ya zamanto mutum 10 da shi. Aka ƙara mutum tara suka zamanto 10 da mutum da ma'aiki, ma'aiki ya rinjaye su har yanzu. Aka ce to a'a, mala'ika Jibril ya ce wa mala'ika Mika'il, ka ƙara su zama 100. Sai aka ƙara suka zama 100, aka ajiye ma'aiki, aka ajiye mutum 100, ma'aiki ya rinjaye su. Sai ce a to ka ƙara ya zamanto 1000 mana. Mutanen nan da ake magana a kansu ba ire-iren ka ba fa, irin su Abubakar, irin su Umar ake magana. Mutanen da ake ce irin su 1000 za a ajiye shi a sikel, aka ajiye ma'aiki, ma'aiki ya rinjaye su, ba ire-iren ka ba fa, maƙaryata. Irin su Abubakar wayanda ake ce musu as-siddiqun, su ake ajiye su a wannan sikel ɗin. Da mala'ika Jibril ya ba da umarni aka ajiye mutum 1000, ma'aiki kuma ya sake rinjaye su, sai ya ce lawazintahu bi ummatihi larajahaha. Kai ko dukkan al'umma in an ajiye su akan mizani fa ma'aiki zai rinjaye su.
Kai, ba dukkan al'umma ba fa, hai duk halittu gaba ɗaya da mala'ikun sammai da ƙasai gaba ɗaya. Misali zan baku. Misali zan baku. Ƙasan nan, ai daga nan har zuwa Saudiya gaba ɗaya ƙasa ce guda ɗaya ne ko? To da me Saudiya ta samu martaba? Saudiya ta samu martaba ne sabida Ka'aba, ko ba haka ba? To Ka'aban nan fa ba ta samu alfarman mumini a gurin Allah ba fa. Ka'aban nan ba ta samu alfarman mumini a gurin Allah. Lal muminu a'zamu hurmatan minki, haka Ibn Umar yake faɗawa Ka'aba. To kuma mu zo kan Madina. In mun zo kan Madina, bari mu ba su aron maganan nan cikin littattafan malamansu, saboda kada su ce mun yi guluwi kaza kaza. Ga malaman ku su suke guluwi. Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Bada'i'ul Fawaid ya nakalci daga Ibn Taymiyyah cewa Ibn Aqil ya faɗa cewa aka tambaye shi cewa Makka da Madina wa ya fi cikin biyu daraja a gurin Allah? Sai Ibn Aqil ya ba da labarin cewa, ya ba da amsan cewa in kunta turidu, in kana nufin Madina ƙasa haka ba tare da ma'aiki yake ciki ba, to na san Makka ta fi daraja. Ma'ana ana nufin hujira da Ka'aba, ma'ana gidan ma'aiki da kuma Ka'aba, wanne tafi daraja a gurin Allah? Sai aka ce, sai ya ce, Ibnu Aqil ya ce, in kana nufin gidaje haka, to Ka'aba ta fi daraja. Amma in kana nufin ma'aiki yana ciki, da aljanna, da al'arshi, da mala'ikun da suka ɗauke shi, da abin da ke sammai, da abin da ke kasai, gaba ɗayansu ba za su kai matsayin inda ma'aiki yake zaune ba. Sai ya ce me? Li'anna bil hujrati jasadan, sabida a cikin akwai wani jiki, law wuzina bil kaunaini larajaha, inda an ajiye duniya da lahira akan mizani, an ajiye wannan jikin akan mizani, zai rinjaye su. Alkaunain aka ce fa, law wuzina bil kaunaini larajaha, inna bil hujrati jasadan law wuzina bil kaunaini larajaha. To yanzu fa ƙasan nan aka ki a canja shi da abin da yake al'arshi ke ɗauke da shi, da saman, da ƙasan, da duniyan, da lahiran, da aljannan gaba ɗaya aka ce ba su kai wannan gurin ba. Sabida me? Sabida wannan jiki da yake tare da shi ko? So amma yanzu abun mamaki, cikin da ya fitar da wannan jikin shi ake so a kai shi cikin wuta. Gurin da jikin nan yake ɗauke da shi ya fi duk duniya da lahira, amma cikin da ya fitar da jikin ake so a sa shi cikin wuta. An gane maganan nan? To in gurin dan wannan jikin ya samu darajan, to cikin nan da ta ɗauke shi ba za ta samu darajan da ƙasan nan ta samu ba? Eh? To sai kun ba da amsa, in har ƙasan nan za ta samu matsayi fiye da al'arshi sabida wannan jikin, to inda aka haifar da jikin shi kuma ya matsayinsa, a gaya mana.